Shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kano NUJ, Comrade Abbas Ibrahim, ya ce daga cikin batutuwan da taron ƙungiyar na wannan watan ya tattauna tare da yin kira ga gwamnatin jihar Kano da ta duba batun harkar sufuri a jihar nan, duba ga yadda ake samun tuƙin ganganci tare da baiwa ƙananan yara ababen hawa, abin da yake kawo muggan haɗura, kamar yadda ya yi mana ƙarin haske bayan tashi daga taron.
Wannan dama taro ne na wata-wata da ake yi na ƙungiyar 'yan jaridu reshen jihar Kano, wanda yake batu ne na kundin tsarin mulkin wannan ƙungiya. To a koda yaushe mukan zauna mu sanar da mambobi abubuwan da suka wakana a kasancewar mu ne shugabanni, sannan kuma a tattauna abubuwan da suka shafi jama'a domin a fito da wato a jawabin bayan taro.
Haka kuma taron 'yan jaridun na wannan watan ya buƙaci gwamnatin jihar Kano da ta yi bincike kan koma bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta samu na cikin ɗan gajeren lokaci har ta rasa damar ta na ɗaukar gasar cin kofin Firimiya na wannan shekarar. Daga nan Kano, Musbahu Bala ce ɗin gurasa a labaran Standard Voice Television.